Assalamu alaikum, Pioneers. Biyo bayan bidiyon da muka yi na ƙarshe a tafiyar Pi Network, wasu update masu mahimmanci ƙwarai sun gabata waɗanda ya dace a ce mun gabatar da su ga 'yan uwa a wannan channel namu, amma hakan bai samu ba. Update na ƙarshe-ƙarshen nan ya dunƙule mana muhimman abubuwa da suka faru a tafiyar Pi Network a shekarar 2025, wato update mai taken "A Look Back at 2025, Open Network, a Real World Utility and an Expansive Ecosystem." A dunkule za mu zo da bayani akan abubuwan da wannan update ɗin ya kunsa, lura da matuƙar muhimmancin sa ga mu pioneers da sauran community na Pi. Pi suka ce, da farko shekarar 2025 ta kasance shekara mai matuƙar muhimmanci a tarihin Pi, domin a wannan shekarar ne aka shiga Open Mainnet na Pi Network bayan kwashe kusan shekaru 6 ana gine-gine a ecosystem na Pi ɗin domin shirya shi Open Mainnet ɗin. Pi Network bai tsaya a nan ba. A shekarar ta 2025 an ci gaba da abubuwa sosai da sosai wajen misali gina mabambanta application, faɗaɗa ecosystem na Pi ɗin da abubuwa mabambanta, da kuma ƙarfafa hanyoyin da su pioneers za su yi mu'amala amfani da Pi ɗin a aikace a gamayyar ecosystem ɗin na Pi. A dunkule, Pi Network akwai manyan abubuwa ƙwara biyar ta fuskokin nasarori da ta iya cimmawa a shekarar ta 2025, ga su kamar haka. Na farko, sashin ɓangaren AI, wanda ɗaya daga cikin manyan abubuwan da Pi Network ta mayar da hankali a kai a 2025 shine AI, wato Artificial Intelligence, da kuma rawar da ɗan adam ke takawa a ɓangaren. A zamanin da ya zama na fasahar AI ɗin ke ƙara mamaye da kuma kutsawa kowane loko da saƙo na duniya. A nan ne idan ba ku manta ba, wanda mun zo da bayanin update ɗin ma ina kyautata zaton hakan, inda Pi Network ta ƙaddamar da manhaja tata ta Pi App Studio, wanda take iya baiwa mutane damar ƙirƙirar applications tare da ilimin coding ba, kuma ta amfani da fasahar AI ɗin cikin sauƙi kuma kai tsaye a cikin ecosystem na Pi Network. Babban nasarori sun biyo bayan wanzar da wannan fasahar da Pi suka yi, wanda hakan ya bada damar an ƙirƙiri dubban application ta dalilin wannan. Kuma ya buɗe ƙofar da ya zama pioneers sama da 50,000 suka zama developers na ƙarfi da yaji. Kun ga wannan nasara ce babba gaskiya. Sai sashen abu na biyu, wanzuwar Pi Network Ventures a duniyar crypto. 2025 dai Pi Foundation suka ƙaddamar da Pi Network Ventures, wato wani sashi ko kuma na ce wani shiri na yin investing kuɗaɗe, wato zuba hannun jari domin tallafawa misali ƙananan project masu buƙatar investment, musamman wanda za a wanzar da su a ecosystem na Pi. Hikimar zai sanya Pi za ta cire katangar da za ta iya zame wa wasu project ɗin misali shamakin da zai hane su shiga ko kuma gabatar da abin da ya kamata a tafiyar, musamman nau'ikan project ɗin da zama na ababen kalla a yi la'akari da su. Wanda daga cikin ire-iren project ɗin da Pi Network Ventures ta investing akwai Open Mind, CD Games da sauransu. A dunkule dai wannan tsari da Pi Foundation suka wanzar al'amari ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. A gurguje sai sashen abu na uku shine KYC da migration, wanda kusan wannan shine ya fi shafar pioneers ta kai tsaye. Inda Pi sun bayyana cewar a ɓangaren lamarin KYC a shekarar 2025 an samu gagarumin ci gaba, kamar ƙirƙirar software wadda suka mata take da Fast Track KYC, wadda take baiwa sabbin pioneers damar migrating zuwa mainnet cikin sauri da kuma gaggawa. Ina kyautata zaton kamar mun zo da update akan wannan batun. Pi Network suka ci gaba da cewa a halin yanzu sama da pioneers miliyan 17.5 sun kammala KYC. Haka zalika sama da pioneers miliyan 15.8 sun yi migrating zuwa mainnet. An kuma yi amfani da fasahar AI wajen rage jinkirin tantancewa da ake na KYC ɗin pioneers da kusan kaso 50 cikin 100, da sauran abubuwa sosai da sosai a ɓangaren lamarin KYC ɗin da ya afku. Sai dai kuma nan za mu buƙaci wanda yake da issue na a ɓangaren KYC na tambayoyi ko kuma matsala, to ya isan mana da issue ɗinsa, issue ɗin KYC da migration, ya rubuta mana a comment section na wannan bidiyon. Sai sashen abu na huɗu, Nodes and Protocol Update. Wani a dunkule sashen yana maganar yadda a 2025 Pi Network ta ƙarfafa da kuma inganta ɓangaren nodes, inda yanzu haka akwai fiye da 350,000 nodes. Sannan
Pi Node ya sauya daga Pi Node, sunansa kenan, ya koma Pi Desktop.
Da sauran abubuwa masu yawa da suka shafi wannan ɓangaren wanda suka afku. Duk da cewa ɓangare ne wanda ba kowa ya shafa ba a tafiyar ta Pi, sai ƙalilan.
idan ka kwatanta da sauran abubuwa kamar na KYC da migration. Amma kuma ta kai tsaye fa wani abu ne da yake kankaro wa shi Pi ɗin capacity. Sashen abu na biyar, ecosystem utility and participation. Sashen abu ne mai matuƙar muhimmanci a tafiyar Pi Network, wanda ta kai tsaye yana da alaƙa da ci gaban ginin project ɗin da gamayyar ecosystem na Pi ɗin. Inda a dunkule abubuwan da suke da alaƙa da wannan sashen masu muhimmanci sun wanzu kamar wani tsari da ke sanya amfani da shi sulallan Pi a staking nashi domin ranking da tallata application da sauran utilities da ake building nasu a ecosystem na Pi. Ta kai tsaye wannan tsarin da aka bijirar, za mu iya cewa yana shigar da demand ne a tafiyar Pi Network. Mun ji kuma sa tasirin da demand yake haifarwa, in ba ku manta ba, a bidiyon mu da muka yi na hasashen farashi na Sidra. Abu na biyu shine taron Pi Hackathon na farko da ta gabatar tun bayan Open Mainnet da ya gabata. Ma'ana, Pi Hackathon a dunkule yana nufin wani taron haɗin gwiwa ne inda Pi Core Team, Pioneers da kuma developers ke haɗuwa a tare domin gina makomar Pi. Hackathons taro ne da ake baje capacity na ƙarfin fasaha da kuma ƙwarewa. Don haka, in nutshell, duk project da yake da zarrar da zai haɗa irin waɗannan tarukan, to tabbas ya cika a kalle shi, a yi la'akari da shi. Wannan ya zama babban ci gaba a ecosystem na Pi Network. Sannan abu na uku, tsarin Pi Domain Auction da Pi ta wanzar, kuma aka kammala shi a shekarar 2025. Ina kyautata zaton mun zo da wannan update a watan Ramadan da ya gabata. A gurguje, akwai launching na DEX da Pi suka yi a tsari amma na testnet kwanaki baya kaɗan ne da ya gabata. Wani ina buƙata, akwai yiwuwar ma mu zo da bidiyo musamman akan wannan batun insha Allah. Sannan a ƙarshe, babban taron da aka yi wanda ya samu halartar manyan 'yan crypto a faɗin duniya, kuma 'yan crypto da suke ababen la'akari. Mu ma ɗaya daga cikin team member namu na Pi Network, wato Sifan, ta samu halartar wannan taron, kuma tana cikin wanda suka tattauna batu masu muhimmanci a can ɗin. Kai na dunkule muku, abubuwa da yawa sun faru a tafiyar Pi a shekarar 2025, wanda manuniya ce da ke alamta cewar Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane shi. In nutshell, tunda dai mun ji a dunkule Pi Network a shekarar da ta gabata, 2025 kenan, yanzu to ina labarin kuma 2026 da muke delving into? Me za mu tsammata a shekarar? Amsa. A ƙarshe, Pi Network ta bayyana cewa a shekarar 2026 za ta fi mayar da hankali kan abubuwa kamar ƙarin gine-gine a ecosystem na shi Pi ɗin, na ƙara wanzar da samar da utilities ga al'ummar pioneers da sauran community, musamman wanda za su zama abin amfani na gaske a rayuwar yau da kullum. A sani, makomar Pi Network ba ta rataye ne ga team na Pi Network kaɗai ba, a'a, kaɗai za a ce tana hannun pioneers, developers da kuma al'umma baki ɗaya. Muna matuƙar farin ciki bisa kasance ku tare da mu a wannan channel Bin Usman TV.